Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, mun yi bidiyo akan yadda ake buɗe Binance a last video da muka yi, kuma mun saka shi, mutane da dama sun kalla. To yau mun kawo ci gaban wannan bidiyon, bayan ka buɗe Binance, yadda za ka yi secondary protection ɗin shi, ka saka secondary security, saboda abin da za ka kiyaye na hackers, kamar abin da ya danganci su Google Authenticator da sauransu. Kamar yadda na muku bayani a wancan bidiyon cewa ba bidiyo na ba ne, na ɗauko ne na ɗan editing ɗin shi na saka. To wannan zan yi da bidiyo na, na tabbata insha Allah mutane da dama za su gane. To yanzu ba tare da na ɓata lokaci ba, abin da kawai zan yi a nan wajen shine bari na shiga cikin Binance. Wannan shine Binance ɗina kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga. Amma dai kafin na fara wannan bidiyo, ina roƙo cewa duk wanda ya kasance wannan shine farko shigowar shi wannan channel ɗin, ko kuma ya kasance ya manta bai taɓa mana subscribing ba, to yana da dama yanzu da zai mana subscribing, domin da zarar mun ɗaura bidiyoyin mu a kowane lokaci yana daga cikin wanda YouTube za su fara sanarwa. To wannan shine cikin Binance. Kamar yadda kuka sani, mun yi bidiyo na farko yadda zaka buɗe Binance. To wanda ya kasance bai kalli wannan bidiyo ba, sai je ya kalli wancan bidiyon, zamu saka link ɗin shi a description domin ka ga yadda zaka buɗe Binance, ka yi verifying ɗin shi, yadda za su iya barin ka ka sai da abin da zaka siya a ciki. To kamar yadda kuka sani, idan ka shigo cikin Binance, kamar yadda kuka gani, nan shine fuskan Binance. Ga wani dan hoton profile inda zaka gani kamar gwaigwai din can, shi zaka taba kamar haka. Idan ka taba kamar haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan kun gani na wasu saka verified a nan wajen. To wannan dai shikenan a nan wajen yayi. To sai ka jawo ƙasa. Idan ka zo nan wajen, ga wani waje a nan wajen an saka security, sai ka shiga. Na ka shiga cikin security, gashi nan kamar yadda kuke gani, bari ya gama searching. To yau kun ga yanzu wa'annan su ne security, ga su nan guda huɗu wanda ake buƙatan ka yi. To ni duka dai yanzu hakan nan na yi su. To yanzu na farko wannan suka ce ga biometric authentication security key, wato kamar gashi nan yadda kuka gani, idan na shiga ciki, shi kuma wannan zan saka hannuna ne. Gashi kamar yadda kuke gani, na saka wanda nake buɗe wayan nan da shi. Misali zan iya cewa zan ƙara. To idan na shiga haka kamar yadda kuke gani, to sai suka ce gashi nan zan zaɓa wannan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana yi. Sun ce na saka na kan wayan. Gashi nan kun ga kamar yadda na saka wannan haka, suka ce add security key, gashi nan get start. To gashi nan dai yanzu ni ba sai na saka wannan ba, na saka misali ne kawai. Idan zan saka na kan wayan, zan iya shiga na kan wayan. Suka ce nan use wannan, kamar idan zaka saka wani abu kenan. To ni ba sai na saka ba tunda na riga na saka. Idan ka shiga kawai zaka ga inda zaka saka wannan, ko kuma bari na gwada goge wannan din sai na ƙara sakawa. Ko da dai duk dai na tabbatar dai an gane kan ma bidiyon nawa ya tsayi sosai, ba sai lallai na goge ba. Amma gashi nan kamar yadda kuke gani kawai yanzu kun ga na goge. Sai suka ce min add new authentication, sai na yaka. To kun ga gashi nan wannan face touch and or face ID, wato yadda zaka saka. To idan na shiga haka, yanzu ni na goge wancan ne saboda na ƙara sakawa yadda mutane za su fahimta. To gashi nan kamar yadda kuke gani yana yin searching yanzu. Kun ga nan wajen ya ce authenticator code. To akwai wani authenticator wanda shi ma zan yi da a cikin wannan bidiyon yadda za ku saka. To yanzu shi zan je na ɗauko wannan authentication ɗin na saka, Google Authenticator. Gashi nan kamar yadda kuke gani shine wannan. To yanzu zan shiga haka kamar yadda kuka gani, gashi nan wannan ana yin amfani da shi sosai. Kun ga gashi nan wannan na saka na Binance, gashi nan na kwafa. To yanzu zan koma cikin Binance ɗina, sai na zo na yi pasting ɗin shi. Idan na yi pasting ɗin shi, sai na yi danna submit. To gashi nan kun ga na riga na yi wannan. Sai suka ce na saka hannuna. To gashi nan na saka hannuna yanzu kamar yadda kuka gani yana yin wannan. Idan ya ɗauka kawai shikenan. Kun ga yanzu na riga na saka wannan, na riga na wuce wajen na saka shi. Sai wannan kuma, shi wannan na biyun da kuke gani shine Binance Google Authenticator. To yanzu wannan shine gashi nan na saka shi haka. Kun ga yanzu wannan yana jiki. Idan ka shiga kamar yanzu misali nan wajen, idan na yi haka, suka ce min "Are you sure you want to remove wannan?" To gashi nan misali idan na yi haka, suka ce sai sun turo min code dole ta wannan ɗina Google, code will be sent to wannan number waya na, sai an turo na saka. Kuma again suka ce min sai sun turo min code ta wannan ɗina a nan wajen, gashi nan. Kuma sai na ƙara ɗauko wannan code ɗin na authenticator ɗin. Idan da zan ɗauko ina sakawa kawai shi kenan. To yanzu idan kai ka shiga, Zaka gan shi sabo a wajen. To ko idan ka shiga can ɗin, ba na so na goge ne, amma bari mu gani kawai, bari na goge ɗin dai saboda abin yadda zai kasance mutane za su fahimce shi da kyau. Gashi yanzu kun ga za su turo min nan. Bari na ɗan jira shi na ɗan minti 1 haka, bar a cikin dai minti 1 insha Allah za su turo. In ba su turo ba, to sai an ƙara roƙon da su turo, amma na san ma bare kai ba, insha Allah za su turo. To wannan ma na Gmail ma bari na requesting. Sannan wannan shi kuma Google Authenticator, shi zuwa zan yi ɗauko na zo na pasting ɗin shi ba tare da wani wahala ba. To yanzu bari na duba Gmail, na san kila su sun riga sun turo. Dole sai sun turo maka ukun nan. Wannan duka shine secondary verification wanda yanzu zan yi a nan wajen. To kuma idan har ka yi shi, idan baka yi shi ba, to Binance ɗinka yana cikin wani yanayi, saboda Binance ba ma su, saboda scammers ba ma lallai su ɗin su barka ka yi amfani da shi ba. Kun ga wannan shine na Binance da suka turo min na Gmail. To bari na yi copy a nan wajen, sai na shiga cikin Binance ɗin yanzu haka, sai na yi pasting. To kun ga wannan ba su turo shi ba har yanzu. Gashi nan, amma dai yanzu wancan dai authenticator ɗin shine yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda kuka sani. Idan babu shi za a iya wannan. Ok, ta iya yiwuwa sun turo, na manta shi na saka ta a do not disturb. To bari na shiga cikin wannan ɗin nawa direct. Yau kun gani ma sun turo har sau biyu. Ashe shi yasa ban gani ba, na saka ta a do not disturb, ko sun turo baran gani ba a wajen. To gashi nan kamar yadda kuke gani, na zo nan na yi pasting, sai na goma cikin Google Authenticator ɗina kamar yadda na faɗa muku. Gashi nan kun ga wannan shine na Binance. Gashi nan na saka a Sira Mitano da sauransu. To yanzu zan ƙara zuwa nan haka, sai kawai na pasting, na yin pasting, sai na submitting. To kun ga yanzu na riga na goge wannan. To bari na zo wannan ma na goge na Binance ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, to yanzu misali zan iya taɓa nan haka. To idan na taɓa, sai na shiga nan manual entry ɗin nan, sai suka ce na saka nambobi guda shida, guda 16. To su ne za su bani number. Yanzu farko idan ka shiga nan wajen kawai a haka zaka gani. To yanzu sai ka danna link ɗin nan a nan wajen. Gashi nan, nan sai nan suna baka misali da zaka yi ne. To ni da ka na iya, to bari ko na danna skip tutorial. To kun ga wannan shine number, ko kuma idan da wata wayan zaka yi, zaka iya scanning ɗin wannan abun. To misali ni zan kwafi wannan number, sai kawai na zo nan wajen, sai na yi haka, sai na pasting. Sai suka ce service e.g. Google. To misali sai na ce Binance. To da ina da wani Binance in ba ku manta ba, sai na ce Binance, bari na ce 2 haka saboda yadda zan fi ganewa. Sai suka ce wannan company ko ma me zaka iya sakawa. Bari na ƙara saka Binance, misali Binance. To kun ga wannan haka inda na saka. Shit, na yi mantuwa, inna lillahi. Bari na ɗan ƙara shiga abun, na manta ne a wajen wannan. Gashi nan paste Binance kamar yadda na yi wancan, na manta na danna back so biyu ne. Binance 2. To bari na ƙara cewa Binance, Binance, Binance. To kawai yanzu sai kawai na bar wannan haka, sai na danna continue. To kun ga gashi nan ya zo a can ƙasa, kun gan shi Binance a nan wajen, nan ma ga Binance. To sai kawai na bar shi haka. To yanzu idan na yi haka, shikenan wannan yayi. To sai kawai na yi danna link haka, ina danna link ɗin. To gashi nan yanzu zan je can na ɗauko wancan authenticator ɗin da suka bani kamar yadda kuke gani, wannan shine. To sai na yi sauri kawai na yi haka, sai na zo, ko kuma ba kafin na saka shi, bari na zo, tunda shi yana ɗaukewa, bari na nemi su mun message a nan da shi da Gmail. To bari na je Gmail ɗina na duba ko da sun mun message kamar yadda kuka gani yadda na yi ɗazu. To yanzu gashi nan, yanzu za ka ga sun yi. Ok, gashi nan ma yawa, ga number nan a nan wajen haka sun turo na Google. To sai kawai na zo nan wajen haka, sai na duba wane ne na email. To ga na email nan nayi, sai na ƙara dawowa cikin wannan ɗina, Message. To gashi nan, kun ga kamar yadda suka turo haka. Sai kawai na zo nan na copy ɗin shi, sai na dawo haka, sai na zo shi a nan ɗin shi ma sai na yi pasting. To yanzu sai na shiga authenticator kamar yadda kuka gani, gashi nan haka. Yau kun ga basu daɗe da bayarwa ba. Sai kawai na zo na yi haka, sai na danna paste. To ina danna kawai shikenan haka. Kun ga ya riga ya yi yanzu successful. Na riga na gama da wannan ma, yanzu ba ni da matsala da shi. Sai na uku na Gmail. Gmail na san yawanci mutane sun san yadda ake yi, ba dole sai na yi ba. Idan ka shiga shi ma kawai zaka saka Gmail ɗinka ne, za su turo maka Gmail, sai ka zo ka ɗauka ka saka ka confirming. Idan ka yi confirming, shi kenan ka gama shi. Sai na phone number. Yanzu phone number shi ma kawai zaka saka phone number ne. Idan dai ka tashi sakawa, ka saka zeron farko, sai ka saka country code ɗinka. Kamar mu da muke Najeriya, sai ka saka 234. Kana turawa shikenan sun confirming maka, shikenan. Yanzu wannan suka ce zaka iya using idan ka yi waɗannan guda hudun da shine asalin wanda suka fi buƙata ka yi. To yanzu ga wannan, sai suka ce Touch ID, using Touch ID to unlock app. To zaka iya cewa eh, misali haka. Idan na yi haka, na enable ɗin shi kenan. Pattern ɗinka, idan kana so ka yi amfani da pattern. To ni ba ni ma da pattern, ba sai na saka ba. Sai suka ce account activities, duka dai wa'annan ko ma menene. Ga password ɗinka idan zaka canza shi da komai da komai. Tunda ni dai abin da na zo yin magana a kai akan wannan Google Authenticator ɗin ne, kuma na riga na yi shi akan yadda zaka saka wannan security, na riga na yi, na tabbatar insha Allah mutane sun gane. To haka zan bari, sai ku tara a cikin shirin mu na gaba. Kar dai ku manta da yi mana liking ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku. Wanda bai yi subscribing ba, kamar yadda muka roƙa farko, ya taimaka ya mana subscribing domin ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma hakan zai saka duk sanda muka ɗauro wani abu yana daga cikin wanda YouTube za su fara sanar da shi. Kuma za mu ci gaba da yin bidiyoyi akan Binance. Duk wanda yake buƙatan ya bibiye mu a kan TikTok ɗinmu, za ka iya zuwa ka saka Umar Top TV, ko kuma abin da ya danganci bayan TikTok akwai WhatsApp, akwai Facebook Umar Top TV, ko Telegram Umar Top TV. Duka wayannan zaka iya zuwa ka yi searching, ka yi following ɗinmu, ko kuma a ƙasan wannan ɗin zaka ga link na wayannan social media ɗin duka. Zaka iya zuwa ka following ɗinmu domin ka samu abubuwan da kake buƙata wanda muke yin su a kowane lokaci. Muna godiya da kasancewa da mu, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani bidiyo. Na gode.